وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah maɗaukacin sarki wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu yau ranar Juma'a a wannan masallacin Juma'a na shida a nan anguwar Pantami a cikin garin Gombe, a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan mu'assisinta Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan sauran maluman sunna da suka gabata. Iyayenmu Allah ya yafe musu, Allah ya sa sun huta. Sauran shugabanni muna musu addu'a, Allah Ubangiji da mu da su ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Kafin mu ci gaba da karatu kai tsaye, akwai jan hankali da nake so ne ko na minti 3 gaba ɗayanmu, don ya zama mu sani cewa duk abin da kaga yana gudana, idan mumini muwahhidi ne, to yana mai da al'amarin zuwa ga Allah. Duk wanda ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah gaba ɗaya, to Allah ya isar ma. Dalilin kawo wannan magana shine, mu 'yan Najeriya ne, mun san irin halin rayuwar da muke yi a Najeriya. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Amma za mu ce akwai tsadar rayuwa, ko ba haka ba ne? Kuma za mu ce wasu wurare da yawa ana fama da rashin tsaro, duk da cewa abun ta wani wuri tsadar rayuwa ya shafi duniya gaba ɗaya. To, amma kace nacen mu yayi yawa, ba mu iya kame harce. Shine duk abin da ya fito mana in damuwa ta same mu, to muna kaddara akwai wanda zai iya mana maganinsa ba Allah ba. Wannan muna faɗa a lisanul hal. Wani a maganarsa kaɗai za ka fahimci haka, kuma katon kuskure ne. Misalin da nake so in bayar shine, kwanan nan shugaban ƙasa ya yi canjin jami'an tsaro na ɓangaren sama da ƙasa da na ruwa gaba ɗaya. To, wannan abun yana damuna sosai, ji mutane suna cewa shi kenan matsalan tsaro ya ƙare, an huta. Wani ma sai ya rubuta sunan wani cikin jami'an tsaro ya ce bye bye, shi kenan yanzu mun zauna lafiya. Jama'a, wannan gaskiya ne? Wannan ba gaskiya ba ne. To, idan mutane suka kuskura a matsayinsu na musulmi, suna ɗaukan zaman lafiyansu da al'amarinsu suna miƙa wani, to babu ranar da zai ƙare. Amma in suka mayar wajen mai shi, wajen Allah, to za su kuɓuta. Duk abubuwan da kaga suke faruwan nan, na farko laifinmu ne. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Duk musibar da ta same ku, abubuwan da kuke aikatawa ne, dan ma Allah yana yafe da yawa. Allah, mun gode maka da kake yafe mana. An yi lokacin da aka yi wata gwamnati a wani wuri, ana fama da rashin tsaro. Da aka samu canjin gwamnati, akwai irin sikana da mutane suke amfani da shi a masallatai, akwai masu sa kyalle ja, akwai masu riƙe sanduna. Daga ranar da aka yi canjin gwamnati, suka ce shikenan tsaro ya zo, suka jefar. To, alhamdulillah, idan an samu tsaro ma ta wani waje, to wani waje kuma yanzu ne ake fama da rashin tsaro. Jama'a sun yi kuskure. Wa ke kawo zaman lafiya? Allah ne. Wannan dukan mu mun yi kuskure, mafi rinjaye mutane sun yi wannan. To bari ka ji, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa, Allah yana nuna masa cewa nasara tana hannun Allah ne. Allah ya ce, "Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla." Allah ya ba ku nasara ne a Badar kuna ‘yan kaɗan. Manzon Allah fa yana wajen, amma an ce manzon Allah ne ya taimake su kai nasara? A walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a Badar kuna ‘yan kaɗan. Kenan da Allah bai taimake su ba, jama'a, da ba su ci nasara ba. Kuma Allah ya ce, "Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillah."
Duk mala'ikun da Allah ya saukar su taimake ku don ya zama albishir ne. Amma asalin cin nasara ba da zuwan mala'iku ba ne. Asalin cin nasara ba kuɗin ba ne. Jama'a, nasara na wurin waye? Wa man nasru illa min indillah. Nasara tana wurin Allah ne. To mu musulmai ne, mu yadda da wannan, mu yi imani da wannan, mu furta wannan, mu riƙe wannan, to Allah zai kawo mana ƙarshen duk damuwar da muke ciki. Kuma sahabbai duk da imaninsu sai suka samu jarrabawa da suka yi kusan irin abin da muka yi ana. Allah ya ce: laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunayn id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum fi'atukum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce ya taimake ku a wurare da dama da kuka yi ba mai taimakon ku sai Allah, ba mai ba ku zaman lafiya sai Allah, ba mai yaye muku sai Allah. Ba ku ce za ku samu sauƙi dalilin wasu ba, ko dalilin an sauke wasu, wasu sun samu, ko dalilin wata gwamnati, wata gwamnati. Amma wa yawma Hunainin id a'jabatkum kasratukum, ranar yaƙin Hunaini sahabbai sun zo mutum 12,000, a wata riwaya 30,000, amma kafirai 4,000 ne kacal. Ga imani, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga riko da gaskiya, ga makamai, ga yawa, amma kash, suka manta da cewa nasara a hannun Allah take, galaba tana hannun Allah. Sai suka yi tsalle suka ce: lan nuglibal yawma min qilla. Yau mu masu yawa 12,000 ko 30, 4,000 bai za su iya mana, za mu musu kamun kazar kuku. Da wayannan kafirai suka ɗauki duwatsu, Allah ya ce sun mawallaitun mudbiri. Sai ga ku a guje da yawan naku, da makaman naku, da musuluncin naku, da duk komai, kun tsere da duwatsu. Jama'a, an samu kuskure saboda ba su ce Allah ne zai taimake su ba. Amma a yaƙin Badar su ‘yan kaɗan ne da suka yadda Allah ne ke kawo zaman lafiya, shi zai taimake su, sai gashi Allah ya taimake su. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. To mu kula da wannan. Abu na kusa da ƙarshe, duk lokacin da al'umma take yaƙi da masu yakanta, masu ta'addanci ko masu yakanta, idan kaga ta gagara samun nasara, to mafi rinjaye sabo ne. Idan sojojin yaƙi suka je yin yaƙi suka saba ma Allah, to yaƙin su ya kare, ba za a yi nasara. An ce Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ya rubutawa Amr ibn al-As ko Sa'ad ibn Abi Waqqas doguwar wasiƙa cewa an takunu ashaddu ihtirasan min al-ma'asi minkum min aduwwikum. Ku idan kun je za ku yaƙi da abokan gaba, ku fi su tsare yin laifi, ku fi su me tsare yin laifi. Idan dai za a je a sha giya, in dai za a je a cuci wanda ba shi ne mai ta'addanci ba, in dai za a je a yi barna, in dai za a je a zalunci wanda bai da haƙƙin a zalunce shi, an yi sabo kenan ko? To da wuya a yi nasara akan wanda ake yaka. Sai ya ce fa inna dhunubal jaishi akhwafu alaihim min aduwwihim. Idan aka tura sojojin yaƙi suka je suka kama yin laifi, to wannan laifin sai ya fi sa musu tsoro a cikin zuciya fiye da abokan gabansu. Wannan laifin sai ya fi tsoratar da su fiye da abokan gabansu. Sai ya ce fa'inista waina fil ma'siya, idan mu da abokan gaba muka yi daidai a sabo, to kana lahumul fadlu alaina fil quwwa, to sai sun yi rinjaye akan mu a ƙarfi, ga mu da manya-manya masu yaƙi, amma sai su kore su idan muka yi daidai da su a cikin sabo. Idan za su yi kisa, shi ma ya je ya yi kisa. Idan za su yi zalunci, shi ma ya yi zalunci. In za su yi wata sata, shi ma ya yi sata. In za su yi fyaɗe, wata shi ma ya yi fyaɗe.
In dai za a yi wannan, to suna da rinjaye a kanku, ba za ku yi nasara a kansu ba. To wajibi ne mutane su kiyaye wannan. An je yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa sahabbai akan Jabalin Rumat, mutum 50, ya ce ko ana nasara a kanmu ko muna nasara, kar ku sauko. Amma da suka saba masa, sai gashi an karye yaƙin musulmai. Kun ga kenan ashe yin sabo a wurin yaƙi na sa yaƙi ya karye. Ina fata mun gane. Da sun bi umarnin manzon Allah, da yaƙi bai kare ba. Amma daga saba ma suka sauko, sai yaƙin ya tarwatse. Malaman tarihi suka ce waɗanda suke yaƙi da manzon Allah sai da suka watse, sai mutum 10 kacal suka rage. Duk kowa ya tsere. Cikin wanda suka rage akwai Ummu Imara, da ita da 'ya'yanta biyu da mijinta, sai sauran mutum 10. Amma duk gaba ɗaya mutane sun tsere. Ummu Imara, wani ya taho a guje da kayan yaƙi da garkuwa, sai ta ce idan maza ba za su iya yaƙi ba, su jefar da garkuwa da kayan yaƙi a ɗauka. Kawai sai ya filli da shi, sai ta ɗauki kayan yaƙi, ta ɗauki garkuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa maltafaltu yaminan wala yasara illa ra'aytuha tuqatilu duni. Ya ce wannan matar in na kalli dama da hagu, duk inda na duba sai in ga ita ne, duk wanda ya zo ya kawo mun hari sai ta yi tsalle ta baje ɗan iska. Mace, kun gane ko? Shi yasa wata a wata ƙasa da wani waje ya gagara, aka ce a kai mata su gwada. Eh, akwai ƙasar da aka yi haka, saboda su mata yawanci a yaƙi ba cika ha'inci ba. Gane ko? Mace ba jikinta jini waye, amma in kafiri ya zo da doki, wani sai ta filla kan doki, wani kuma shi ɗin ta warɓo shi ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba mata iya yabawa. To don girman Allah mu ɗauka cewa kada wani ya ɗauka cewa dalilin wani za a samu nasara, amma abin da muke fata shine mu yi wa waɗannan fata Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan abun ta dalilin canja su da aka yi. Allah ya sa wannan abun ya zama tarihi, amma babu wani wanda ta dalilinsa za a ce shi an samu zaman lafiya sai ta dalilin Ubangiji. Allah shi kaɗai ne yake da kawo zaman lafiya. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Wannan tambihi ne kawai na mana, Allah ya gane da mu.